Kai. An Barau? Lamarin ƙasar na bani mamaki. Wai yanzu a ce a ƙasar nan wai a ce ɗan majalisa a ce wai ya kasa taken Najeriya. Kai. Wannan ƙasa sai a hankali. Illallah. Gashi nan. Shagon mada yaro na amma ya ɗara manya barna. La hawla wala quwwata illa billahi. Kai. Gashi nan.
A mai gida nan ne wajen Malam Dauda mai shayi. Ok to.
Malam Wali? Kana rabe?
Wallahi.
Hai, sanda zuwa Malam Wali.
Man Dauda. Allahu akbar.
Malam Wali. A'a. Malam Wali ai sha hanya.
Sannun ku dai bayan Allah. Yawwa.
A'a, ai Malam Wali.
Kamar na san na gida ne ce bari tsaya na in sha shayi.
Sai na zuwa maka shayi Malam Wali. A'a.
Allah sarki.
A'a ila.
Mara sannun ku.
Kai. Kai Malam Wali.
To, ikon Allah.
Malam Wali an sha hanya.
A'a, ai ba sai ka bani biredi ma dan ka san mu sai da dumame.
A to alhamdulillah, alhamdulillah.
Wato kamar na san nan na gida ne sai na hango tarin jama'a na ta shige da fice sai na ce bari in zaguni man dan sha koron shayi ne a wurin. Kuma shikenan ma Dauda kawai ka tafi ka baro mu.
Ka san zaman birni daɗi gare shi.
To iyalin naka ma an ce ka zo ka kwashe su.
Na suna nan kana yanzu nan ina ihu suna jina.
To gida ka saya ne ko kuwa?
A'a, zaman birni kuma wani mai gida ne kawai ya gina gida dan karere irin barayin ƙasar nan.
Eh. Eh.
Shi bai tare ba ya zai ce min gashi masa gadi. Yanzu gashi ni naje kwana cikin da matata.
Ikon.
Kasa haka suke barayin ƙasar nan sai su kwashe kuɗin su je su ta gine-gine suna zuwa masu gadi suna kwana a ciki.
Eh.
Wallahi kai sannu.
Gaskiya. Wato Malam Dauda wani ɗan matsala ne yake tafe da ni gaskiya. Ka san an ce naka naka ne. Wato mata ta ce wallahi ta gudu daga gida.
Subhanallahi.
Ban sake ta ba, babu gaira babu dalili, haka kawai ta matsa min sai na bata takarda. Na ce ba zan bata takarda ba, na fita kafin in je in dawo dai wallahi ta gudu.
Ta gudu.
Wallahi. Yau dai wajen sati ɗaya kenan. Shi ne ce bari in shigo birni ko zan Allah zai sa in samu inda take. Dan na an ce kamar wai a nan eriyan farko farkon gari take.
Malam Wali fa birni ba fa irin can ba ne. To yanzu da ka taho birni ne matarka to ta ina za a fara mata tukunna?
To, na ji dai an ce a nan unguwar take ta kama ɗaki ma tana zaman kanta.
A'a to in dai ka samu ai dama abin da nake so ka samu labarin anguwar da take. Ai dama nan anguwar ai barki ce. Saboda haka idan dai ana neman yarinyar aka zo to za a same ta.
To sai an jima.
To sai an jima, saka lafiya ban bayau. Saka lafiya.
Wai shayi da wani da maharabi ake?
To birni kenan ai. Ai birni kenan. Haka san lokaci ma iya yi ne.
Gaskiya ne.
Ai duk rayuwar birni ƙarya ce. Da yanzu wannan gashi nan yanzu a ƙauye ne ₦20 ne nan ₦100 kenan. Ai nan tun da dai bariki ce. To in Allah ya yarda za a same ta. Amma Ladidi ya karanta mata ce kasan na manta da yanayinta.
Ladidin tana nan za ka ganta mai ɗan jiki, ka san ta yake ta ci abinci. Za ka ganta ƴar fara haka tana da ɗan idanuwa.
Kai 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 tsaya. Tsaya da kakaka.
Babu abin da ba zan iya maka cikin garin nan ba. Sabo, ka ga dai ni ko? Wallahi Sabo, babu abin da ba zan iya maka cikin garin nan ba. Zan iya ma wulaƙanci, ka daina ganin fa ka same ni. Wallahi samu na ba shi zai hana in ma wulaƙanci in ci ma mutunci ba Sabo. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na.
Ke da Allah ki zaki wani zancen mata ta tafi ki komai da kika sani.
A tafinin ne dai kuma ka makale kake bibiya ta kake nema ka ga ka mallake ni. A tafinin ne ba za ka bata a ita kaɗai ba. Ka bani kuɗi na.
Ba zan bar ba.
Wallahi sai na ma wulakancin da baka tunani Sabo.
Dan iskancin naki cikin cokali da bai kai yaka ba, ni kiya zaki ga iskanci?
Ka san halina kuwa? Ka kuwa san halina? Wallahi sai na ma wulakancin da baka tunani Sabo. Kawai ka bani kuɗi na.
Turmushe ni ki kwata.
Zan ci ma mutunci in ma ihu ɓarawo a garin nan. Bani kuɗi wallahi sai ka ban kuɗi na.
Ba zan bayar ba nace.
Ba za ka bani ba?
Eh, ki kwata.
Wallahi za ka ga abin da zan maka Sabo. Gani na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka Sabo, sai na wulaƙanta ka.
Za ki ci ta da Allah. Dan iskancin naki da bai kai iskanci ba, ni da nake gogaggen dan iska.
Ka tuna ta ko?
A'a ba tuna ta ne ba.
Eh.
Amma dai kana nan. Duk inda take sai ta zo nan wajen. Kana nan za ta zo nan.
To.
In kuma bata zo nan ba, to mai taimaka maka zai zo nan. Ka san teburin mai shayi nan tsule duniya ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka kana nan kana zaune za ka ga mai taimaka maka ya zo in Allah yarda. Ai nan zuwa anjima nan wajen har motar 'yan sanda nake ajiya saboda tsaro.
To.
Ai duk wani tantiri a garin nan ko tantiriya a nan suke shan shayi.
Shi dole ka manta da mu. Wallahi.
Ai in dai kuɗi ne, kuɗi na birni. Mun ƙauye ai noma.
An Dauda, haka shayin naka yake ba siga?
Eh a'a, to ai ka san zaman birni ai zama ce ta ƙarya da ma. Idan aka zuba maka sigan shayi hakan baka buƙata ya maka kaɗan, sai a baka ɗanyen siga sai ka ƙara. Ka san likitoci kullum a rediyo bayani suke yi a daina shan ɗanyen siga. To shi sai an tashi sai a zuba ganyen shayi, a zuba suga, sai sugan ya ƙone a cikin shayi sai a sha. Eh.
Allah ya samu dace.
Amin amin. Kar ka samu damuwa in Allah yarda.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.